Akwai maganganu da aka ji sun yaɗu a kafafen yaɗa bayanai na zamani wanda aka ga shugaban ƙasar Nijar Tchiani ya bayyana wasu maganganu. Abu na farko, ya kamata waɗannan maganganun a ji su da kunnen basira, a tsaya a yi nazari akan waɗannan maganganun da kyau, musamman mu 'yan Najeriya. Ya kamata mu tsaya mu kalli waɗannan maganganun da idon basira, mu saurare su sauraro na hankali, na ilimi, na tsanaki, domin akwai abubuwa a cikin maganganu masu haɗari, gaɓoɓi wanda suke masu haɗari a cikin waɗannan maganganu. Akwai abubuwan da ya faɗi wanda tabbas ba wanda ya isa ya yi inkarin su ko ya yi musun su. Akwai abubuwa waɗanda suna buƙatar nazari, suna buƙatar a kalle su kallo na hankali, na ilimi, na basira. In kai ka san tunaninka mai rauni ne, samu wani wanda kai da ya fi ka tunani, ya fi ka sanin abubuwa, ya fi ka kibra, ya fi ka gogewa, ka ce me ya fahimta game da waɗannan magana kafin ka shiga gari. Ka je ka zauna a dakali mai shayi ko teburi mai shayi kana sharhi. A'a, samu wanda ya fi ka ilimi da basira da gogewa ya fassara ma aƙalla saboda kai abin da ya kamata. Sannan abu na biyu, duk maganganu wanda shugaba Tchiani zai faɗi akan mutanen da ya ambace su, magana ce ta abokin rigima akan abokin rigimarsa. Ka'ida, ba a karɓan magana ko shaida ta abokin rigima akan abokin rigimarsa. Abokin rigimarsu ne, rigimarsu ta shugabanci, rigimarsu da ta shafi jagoranci. Shi shugaba ne na mulkin soja da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula, kuma kun san duniya a yau tana tafiya ne a tsari na farar hula. Duk inda soja yake mulki, zaka ga yana fuskantar matsin lamba na ya sauka ya bada mulki wa farar hula. To su fararen hulan nan, duk inda wani soja ya ƙwace wa ɗan uwansu mulki ya mai ku, to ba za su bar shi fa ya zauna cikin salama ba. Za su yi ta matsa mai lamba ya sauka ya ba wa farar hula. Ba haka ba ne? Haka ne. To wannan shine abin da ya faru tsakaninsa da shi da waɗannan shugabannin. Shi soja ne da ya ƙwace mulki daga farar hula, ya hamɓarar da su, ya yi ku. Su waɗannan a hankalce bayan da za a yi su goyi bayansa, domin suka goyi bayansa kamar suna illata kansu da kansu ne, kamar su ma suna cewa gobe a yi musu irin abin da ya yi, su ma sojojin ƙasarsu su musu haka. Saboda haka ba zai yi su zauna da shi inuwa ɗaya ba, dole za su matsa mai lamba. Wato ina yin wannan maganan ne saboda mu kowane abu muna kallon sa ne kallo na ilimi, na adalci wanda musulunci ya ɗora mu akai. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu ba yaran kowa ba ne, kuma ba zaman kowa muke ba, kuma duk duniya ba wanda ya isa mu biye shi akan san zuciyarsa. Shi yasa maganganun mu wataran za su iya maka daɗi, wataran kuma za ka ji su ba su maka daɗi ba, because ba kai muke bi ba, Allah muke bi. Abin da ya bayyana mana na gaskiya shi muke, ko da za mu saba wa kowa, kowa mu saba mai, ya kama gabansa mu kama gabanmu, gobe kuma wata gaskiya za ta zo ta haɗa mu. Shine ka'idar da muke tafiya kai. Saboda haka a ƙa'ida ta siyasar duniya a yau, ba yanda za a yi dama ya daidaita da su. To tun da sun matsa mai lamba, shi ma duk hanyar da zai nema ya matsa musu lamba shi ma zai, kuma shi ne ma abin da yake yi shi ma. Ashe kenan duk maganganun da zai yi, wato waɗanda suke masu haɗari, to suna buƙatar mai hankali ya kalle su kallo na basira. Lokacin da muke wannan magana, wallahi ba wani muke kallo ba, shi zancen zallar muke kallo. Unzur li zatil qawli la lil qa'ili, fal haqqu maqbulun walau min jahili. Kowace magana ka kalle ta ita a karan kanta, kar ka kalli dama, kar ka kalli hagu. A yau ba abin da ke wahalar da mu kamar ba ma kallon zance a karan kansa, wadda ya yi zancen kawai muke kallo. Wadda aka yi zancen a kansa, in muna da matsala da shi, to gaskiya ne, haka muke. Duk abin da aka faɗi a kansa, ko ƙarya ne, ko yarfa ne, ko shaci faɗi ne, sai mu ce haka ne, zai yi fiye da haka ma. To wannan ba adalci ba ne irin wanda musulunci ya ɗora musulmi a kai. Yana da kyau mu fahimci wannan. Saboda haka maganarsa a kansu magana ce ta abokin rigima akan abokan rigimarsa, wanda ya kamata irin waɗannan maganganun tubuwa wala turwa jinsu ake a zubar da su, ba a ɗaukar su. Sannan yana da kyau 'yan Najeriya, 'yan uwana musamman talakawa, da 'yan Nijar, 'yan uwana talakawa, su fahimci wannan fa matsala ce, saɓani ne tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashen. Haka 'yan Benin su ma ya shafe su, haka 'yan Cote d'Ivoire, ƙasar Alassane Ouattara, su ma ya shafe su.
Ya kamata mu fahimci wannan saɓani ne tsakanin shugabanninmu, ba tsakaninmu ba. Talakan Nijar bai kamata a ce yana da matsala da talakan Najeriya ba, saboda shugabannin Nijar da na Najeriya suna da matsala. Bai kamata ba. Mu ba abin da ya shafe mu a cikin wannan. Kuma wannan shine abin da ya kamata malamai a Nijar su fahimtar da mutane, shine kuma abin da ya kamata malamai a Najeriya su fahimtar da mutane. Idan muka sa kanmu a wannan rigimar, to dama shine abin da maƙiyanmu, maƙiyan ƙasashenmu, maƙiyan addininmu suke so. A waye gari ɗan Najeriya, talakan Najeriya ya koma zaman doya da manja da talakan Nijar. Ya ɗau tsana ya ɗora wa ɗan Nijar, ɗan Nijar ya ɗau tsana ya ɗora wa talakan Najeriya. Kuma maganganun wasu malamai a Nijar yana nuna haka. Kafin na fito ɗin nan, sai da na saurari maganganun wani malami a Nijar, na yi mamaki. Na yi mamakin maganganun da ya yi, ta yanda yake nuna cewa hatta wannan karin maganar da ake cewa Najeriya da Nijar daidai suke, Najeriya da Nijar duk ɗaya ne, wai ya ce wai yana cewa wai al'ana he yanzu kuka san haka. Ma'ana mu yanzu talakawan Najeriya da muke faɗin wannan, kamar kawai faɗi muke da baki, ƙarya muke. Kuma a cikin maganganu yake maganganu wanda suke na wato habaici, wanda wannan maganganun ba su kamata ba. Mu al'umma ce ɗaya, addininmu yana gaba da komai. Wannan rabe-raben ƙasar na banza Turawa suka kawo mana. Kwanan baya lokacin da batutuwan Nijar suka taso, a nan na zo na muku huɗuba, na ce ba abin da ya kai mu tada jijiyar wuya akai sai musulunci. Duk wanda musulunci ya rina shi, ya dafa shi, ya fi ƙarfin ya zo yana tada jijiyar wuya akan ƙasa ko ƙabila ko wata jam'iyya ko wani abu. Shashashu 'yan iska wanda ba su da addini, ba su san Allah ba, ba su san kima da martaba ta addini ba, su ne suke mantawa da addini bayan su, su dinga nuna warayya ta ƙabilanci ko ƙasanci ko yanki ko wani shirman banza da wofi. To malami akan kujera ta karantarwa ya nuna wannan maganganu bai da abun kunya ne, abun kunya ne, bai dace ba. Kuma ya kamata takwarorinsa almajirai a can a Nijar su kwaɓe shi, ya zama mu ba ma sai mun yi magana ba. To irin wayannan maganganun za su buɗe ƙofofi na fitina, wanda ƴan uwanmu na Nijar ina jan hankalinsu, ina kiransu da babban murya, mu ƴan uwa ne, addini ya haɗa mu, kuma addini yana gaba da komai. Kuma ba abin da za mu iya tada jijiyar wuya a kansa in ba addini ba. To saboda haka ya kamata irin waɗannan a kwaɓe su, a nuna musu wannan maganganu ba su dace ba, ba su kamata ba. Kwanan baya ma akwai wani wanda ya yi maganganu makamanta waɗanda ya ta ɗauko abubuwa na gori da menene da sauransu, wanda abubuwan da yake faɗi talakawan Najeriya ba su ma san su ba. Wannan in ma an yi to tsakanin shugabanni ne, amma talaka bai san da waɗannan abubuwan ba. Na nuna ai ana kaza, ana musu gori, ana cewa kaza, irin waɗannan maganganu me ya kawo su? Malami fa ya zauna yake gaya wa mutane wannan. Me yasa ba zai duba alkhairin mutanen Najeriya ba? Ka duba wannan batun da ya taso, na rantse da Allah ɗumin da muka ɗauka a nan su a can ba su ɗauka ba. Ba haka ba ne? Zafin da muka ɗauka da maganganun da muke na fito na fito da gwamnati akan wannan abun, na cewa ba mu yadda Najeriya ta shiga wata rigima da Nijar ba. Me ba mu faɗa ba? Ni akan mimbarin nan yana magana, me ban faɗi ba? Ashe ya kamata wannan ya nuna musu wannan magana ba muna yi don wani tsoro ko a'a, muna yi ne wallahi lillahi billahi, dan Allah muke yi ba dan kowa ba. To me yasa ba za su kalli irin abin da ire-iren mu muke ba, wanda mu muka fi yawa, sai su ɗau rashin kirkin wasu tsiraru sai su gina hukunci a kai? Me yasa za su yi haka? To wannan yana da kyau su yi la'akari da wannan. Sannan kuma wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ina ƙara jaddada wannan, kowane abu a duniya kai adalci. Yanzu in ka duba, in kana bibiyar shafuka na social media, tasrihat, maganganun da shi shugaba Tchiani yayi, zaka ga duka ban ga wani ɗan Nijar ko mutum ɗaya da bai ce gaskiya ya faɗi ba. Dukkansu kawai sun yarda wannan maganar 100% haka take. Sannan kuma sai baƙaƙen la'ance-la'ance da zage-zage, wanda irin waɗannan abubuwan ba su kamata ba, ba su dace ba. Bai kamata su mai da suna su ma'asumi cewa duk abin da ya faɗi haka ba ne. Su yi la'akari da waɗannan abubuwan da magana ce ta abokin rigima akan abokan rigimarsa, magana ce ta saɓani. Sannan mu ma 'yan Najeriya muna yi, saboda mu dama muna da matsaloli da shugabanninmu. Kuma sannan mu abin da muka saba shine dama mu caccake su. Duk yadda ka faɗi wani abu mai kyau ko ya yake, to sai an maka muguwar fassara. Suna da rashin kirki, suna da kaza, amma fa akwai abin da kuma ba haka ba ne. Sai wannan rashin kirkin nasu yasa an aka faɗa kawai yanzu sai mu ɗauka mu gaskata. Kuma duk wanda zai zo ya ce a'a, yi nazari ma, to shi ma ya zama abokin rigima, sai a haɗa da shi, sai a zage shi. Kuma ba za ka samu wannan ba in ba a Najeriya ba. Ai kaga yayi magana akan 'yan Benin.
Ka je Benin ka gani, sun saka nasu a gaba suna ta tsine masa. Wallahi ba su yi ba. Ɗan Najeriya ne kawai a duniya dama yake wannan. Kuma yayi akan Alassane Ouattara. In baka shiga pages na 'yan Cote d'Ivoire, ka shiga ka gani, kaga su haka suke yi. Ko ka shiga comment section, in kaga 'yan Cote d'Ivoire da suke magana, su haka suke faɗa. Za ka ga su kare nasu suke cewa suke ba haka bane, ba su yadda ba, ba su amince ba. Su ma na Benin abin da ake yi da su kenan. Su hasali ma yanzu sha'ana ta shiga tsakaninsu da 'yan Nijar, rigingimu sun shiga tsakaninsu. To mu abin da muke cewa, ba cewa muke a ƙaryata ba, ba cewa muke a gaskata ba, a kalli abin da idan basira. Abin da yake na daidai a cikin maganganu a ɗauke su, abin da suke kuma magana ce wanda take ta abokin rigima akan abokin rigima su a zubar da su. Saboda za mu buɗe wa kanmu ƙofofi ne na fitintunun da bamu san iyakarsu ba. In muka ce kawai duk abin da aka faɗi akan mu ko akan namu shikenan za mu hau kai mu zauna, wallahi mun buɗe wa kanmu ƙofar fitina. Sannan kuma hatta a ƙadiyyar nan da ta taso tun bayan juyin mulki, wallahi 'yan Najeriya sun yi ƙoƙarin da ya kamata 'yan Nijar talakawa da 'yan uwanmu su sara mana. A nan aka yi kira malamai su je su samu shugaban ƙasa, aka fito da murya ɗaya, ba Izala, ba Salafiya, ba ɗariƙar, ba Tijjaniya, ba Ƙadiriya, wanda wannan ke nuna muhimmancin murya ɗaya. Aka je aka ga shugaban ƙasa, kuma nan take accepting, ya bada jirgi, ya bada guzuri, a je a tattauna me Nijar suke so a yi. Yawan kuma kusan wannan hakikar ba. Ya ba da go ahead a je duk abin da ya kamata na tattauna, an akwai nufin sharri ba za a yi wannan ba. So kenan ashe kaga hatta a ɓangaren gwamnati, ɓangaren mabiya, ɓangaren shugabanni, duk an yi abin da ya kamata, wanda ya kamata yan uwanmu a Nijar su tafa wannan. Amma wani dan uwa da yake zaune a can fa yake ban labari, yace inda yake har ya fara shiga matsala. Lokacin da abun nan ya ɗau ɗumi, har an fara mai gargaɗi, za ka gane kuskurenka. Mutane sun fara canja mu'amala da shi. Ya ce wallahi sai da ya ɗauko, yana ɗauko huɗubobi da malamai suke da maganganu da tada jijiyar wuya da malamai suke, yana bin su, yana nunnuna musu, mu fa talakawan Najeriya ba ma goyon bayan, ba wanda yake goyon bayan a ci zarafin ku ko a afka muku ko ai kaza. Sannan mutane suka ba oh oh oh. Shi yanzu talaka me ya shafe shi da wannan rigima? Amma yan uwansa talakawa sun fara nuna shi, ai ana fara wannan yaƙin, kai ba za ka gane kuskurenka. Wallahi azim, ire-iren wayannan abubuwan ya kamata mu abin nan, mu ba a gina mu akan wani ko kabilanci. Dan Najeriya bai san wannan ba, wani kasanci, wani duk shi dama bai da wannan. In ka ga dai mu a mana, ai ko zagin da yan ƙasashe suke mana, dan Kamari izage mu, dan Chadi izage, dan kasa ka izage, wallahi azim akwai abubuwan da shata mana ake. Mutanen kirkin cikin mu su suka fi yawa. Wasu ba ta gari ne ake ɗauka sai ai ta mana batanci da su. Dukkan mu mutanen banza ne? Mu nan mutanen banza ne? Ba mutanen banza ba ne. Amma haka ake fassara mu kawai, a ce da an ce dan Najeriya kawai dan iska ne, dan ta'adda ne, dan ba daidai ba ne wannan. Sannan zai wahala ka ga su ya faɗi a ijabiyat ɗinmu, har malaman su abun mamaki. Sai ka ga wuya ka ga wani ya ce yana jinjina ga 'yan uwa, 'yan na sun yi ƙoƙari, sun yi kaza, sun yi abin da ya dace, 'yan uwanmu ne. Haka yana karanci. Sabanin aka samu wani abu dan kankani sai a ɗauke shi a ta yanyana shi. To wannan yana cikin abubuwan da 'yan uwanmu ya kamata su fahimta. Sannan fa mu sani, duk wanda ake tuhuma a asali fa barrancacce ne, sai an kawo hujja. Su yanzu duk zarge-zargen nan da aka yi, su gwamnatin Najeriya sun fito sun karyata, kuma sun ce suna gayyatar 'yan jaridu su je wuraren da aka yi pointing, aka ce an saka sansanin sojojin Faransa ɗin nan, a je a gani. Sun ba wa 'yan jaridu wani ai wurin ba a sama yake ba, a ƙasa yake, ba kuma a cikin ƙasa ta bakwai yake ba, a dai wannan ƙasar da muke yake. A je a gani akwai wannan abin da ake faɗi ko babu. Sun barranta kansu. Wanda ina gaya muku, da a ce shugabannin Najeriya ne suka yi makamancin wannan zargin a na Nijar, wallahi tallahi su a can a yanda tsarin su yake da talakawansu da shugabanninsu duk ba za su yadda ba. Magana tana fitowa ma za su ce ƙarya aka musu da yarfe. Billahi allazi la ilaha illa huwa nake gaya, ina gaya maka abin da na sani ne. Ba za su yadda ba. Mu ne kawai a duniya za ka mana wannan kowa he yadda. Yanzu ko da an je an duba an ce a ƙarya suke yi, ai munafukai ne, ai mu kawai haka muka zarɓi mu dai kawai a faɗi sharri. Dan Najeriya abin da yake so a faɗi sharri. Ko da sharrin na an je an gano ba haka bane, sai ce a ai alaye ne, ƙarya suke, kaza kaza kaza. Sannan kuma maganar da suka yi hukumar Najeriya suka yi haka ne, Niger sun shiga rigima da uwar gijiyarsu Faransa. Wannan kuma laisa bidarura a ce saboda suna rigima da Faransa dole sai Najeriya ta raba gari da Faransa. Sannan nan America ta zo za ta aje sansani a Najeriya a yankin Northwest. 'Yan Najeriya aka tashi da huɗu ba da menene, aka caccaki abin, aka ce ba a yadda ba, dole aka ba a yadda aje wannan sansanin na America ba. Amma fa kar ka manta, Niger ke ta ba su sansani, kuma Najeriya bata ƙara cewa komai ba. Ta ga za ta iya ne, alaƙa ce ta ga za ta yi.
Kuma yanzu da suka daina alaka da Faransa, ba su koma alaka da Rasha ba. Ita Rasha ƙasar musulmi ce? Su Rashan mutanen arziki ne? Su kuma sun mafi Faransa haɗari. Ka je karanta tarihi, ka karanta Afghanistan da abubuwan da Rasha ta yi na kama karya. Sun ga za su iya ne. So ashe kenan ƙofar alaka, idan wata ƙasa tana da matsala da wata ƙasa, ba ta faralanta wa wata. Kuma alakar wannan ƙasar da wannan ƙasar da ita wannan ba sa shiri baya nuna wani kaidi ake kulla mata. To wannan duk abin da nake so na ce, mu kai hankali nesa, kar ya zama kawai da mun jizance shikenan sai mu ɗauka, mu ɗau ɗumi, mu ta fata sharri, mu ta tsine tsine kan abin da ba mu bincika haƙiƙaninsa ba. Wannan shine ɗan tsokacin da na ga zan yi. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya datar da mu. Wanda na san cewa lalle a yadda ɗabi'ar mutanen mu suke, ba irin wannan suke ji ba. Abin da wani yake tsammanin zai ji kawai, ni nan wani ɗan sama jannati ne, zan zo in ɗale mimbari ina tsalle ina direwa in ce lalle abin haka ne, wasu ma sun bani labari sun ga kaza kaza. A'a, mu ba irin wayannan 'yan rudanin ba ne. Kowane abu mukan kallonsa ne kallo na adalci. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon.